Gari ya waye.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa tare da ku a zangonmu na Gari Ya Waye. Ya gari da dama ko? Da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Ni da abokin aiki na Abba S-Boy za mu kasance tare da ku da yardar Ubangiji. Sunana Fatima Isa, kamar har kullum ina muku fatan alkhairi. Abba.
Fatima, irin wannan dogon shimfiɗa haka.
Irin ya ji na ka san akwai mutane na a Yemen.
Kwarai da gaske.
To shi yasa na ce to ya gari da dama ko?
ji yadda da Kwarai da gaske.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, ya al'amura, ya komai da komai?
Alhamdulillah.
Ya yau, ya sanyi, ya family da komai da komai?
Alhamdulillah.
Wato Fatima, a wannan rana ta Laraba ya kamata mu taɓo abin da ya shafi auratayya, Zamantakewa da sauransu.
Zamantakewa.
Akwai abubuwa da na lura suna yawan faruwa a wannan arewacin Najeriya da muke. Akwai abin da ya shafi aure. Aure ana yin shi kowane lokaci, akwai yawan karuwan auratayya, rabuwan auratayya da sauransu.
Duka dai.
Komai akwai.
Komai akwai.
So akwai abin da na lura da shi, ban san ko ke ma na maybe kina da experience akan abin ba. In aka ce misali an zo magana aure, za ki ga an zo an fara magana aure da mutum tiriyan tiriyan tiriyan, sai an zo ƙarshe sai a samu matsala.
Sai a Kaman ƙarshe, kaman misali sai an zo lokacin ɗaurin aure ko kuma sai an zo ɗaurin auren?
Wata ran za ki ga akwai wanda na gani ya turo message yake cewa shi da yarinyan sun gama shirin komai, an gama komai, za a yi aure, manyan shi sun je an ba da kuɗin gaisuwa da sauransu. A daren ana gobe da za a zo a samu su rana da sauransu, sun yi waya da yarinyar, ta ba shi green light, komai da komai. Kwatsam kawai sai washe gari ya kira wayanta ya ji a kashe.
Eh, kusan
The next day yana kira aka ce ai ta yi aure.
Kai, subhanallah.
Sai asibiti.
Ah. Kusan akwai irin kamar yadda ka bada labari, ne ma akwai kamar a unguwanmu ne shi ma abin ya faru, amma ita gaskiya mahaifiyarta ce ba ta son shi gaya, tana son ta auri dan uwanta. An gama komai fa, eh, tana so ta auri cousin ɗinta.
Cousin
An gama komai, an zo ɗaurin aure, kawai sai aka faɗi sunan wani daban wanda kuma ba shi ne wanda ya kawo kuɗin.
A, ɗan tsaya, ban gane ba, ban gane ba. An gama cewa za a aure da shi.
Ranar ɗaurin auren.
An sa musu rana, ya shirya, ya yi komai, dangin shi sun shirya, dangin ta sun shirya.
Sun dai Sun shirya.
Mutanen shi sun zo masallacin magila.
Komai da ka sani kawai.
Kawai sai aka ji an kira sunan wani.
Suna. Eh, shi uban yarinya yake cewa shi fa ba wannan ya ba ma yarsa ba, ya samu waliyin kenan, yake cewa shi ga wanda ya ba ma auren. Amma kai kana tunanin ya abun ana har yanzu, amma ba an dan jima da yin abun har yanzu akwai su a society mu ka ji labarin
To ai wannan shine karo na farko da nake ji irin wannan abin. Gaskiya ya canza mun kai ƙwarai da gaske. Abin da na fahimta daga wannan abin shine akwai asalin ita family yarinyan ta iya yiwa, I'm sorry to say, kan ba tsayayyun mutane bane, ko kuma a ce tsakanin baban nata da maman nata babu alaka mai kwari a ciki, har da shi mahaifin zai yarda ya ce ga wanda ya ba, ita kuma mahaifiyar ta zaga baya ta ba wani.
Ita kuma mahaifiyar ta zaga baya ta wannan.
To kin ga wannan tsakanin mahaifiyar yarinyan da shi mahaifin yarinyan akwai matsala tsakanin su.
a Misunderstanding a tsakanin su. Na fahimta.
Yawwa, akwai misunderstanding. It's either ko ita mahaifiyar yarinyan ba ta ji maganan shi mijinta, ko kuma ta fi ƙarfin shi irin wannan abu.
To sanin gaibu sai Allah, ka san wani zubin dama zaka ji in ka ji wani maganganu zaka ji rikitaccen al'amari.
Kai, To amma aka kare shi an kai shi asibiti ne ko ya ne?
To yanda za a kare shi ne Abba, dole za a iya cewa za a kai shi asibiti ko kuma a ce zai karɓi kayansa, a fara shiga kotu.
Ko kuma za a fara shiga kotu a ta rigima da sauransu da sauransu.
Kaga an yi aure kan aure kenan. An yi aure kan aure.
Gaskiya gara irin wannan abin da irin wannan abin ya faru, gara tun daga farko idan kun san ba za ku ba mutum ba, ku fito mai kawai straight forward. Ba za a ba shi ba.
Ba zan yi ba. Abin da ba ya taɓa faruwa a fim. Amma irin a fim kaga
To ai, kin gane fim shi mostly fim ana ɗauko abin da ya faru a zamani, a zahiri ne, sai a zo a yi fim ɗin shi saboda mutane su fahimta, wanda bai sani ba ya sani, ko ba gaskiya ba.
A zahiri ake amfani da
Amma wannan wani irin abu ne wanda gaskiya babu adalci a cikin abu.
Babu adalci.
Tun daga farko idan ke mahaifiyar yarinya ba kya so ki ba shi wani bare, kin fi so ki ba cousin ɗin yarinya misali, to kawai ki fito a mutum kawai, ba wai sai an zo ranar ɗaura aure a zo ana samun
Ai dama Ai dama ban katse ka ba, ai dama ta riga ta faɗa, ta nuna dama ba ta son shi wancan ɗin, ita kuma da ta dage da.
Taurin kai, ka san 'ya'yan zamani, ita yarinyar ta dage da taurin kai, ita da babanta misali sun dage.
Ita ma yarinya. Da ita da babanta misali.
Kawai ranar ɗaurin aure ta ji an ce wai to subhanallah, kai yanzu irin haka ya faru da kai.
Wannan ya kamata mu kira wani director a Kannywood a faɗa mai labarin da ya kamata ya yi series akan wannan abu saboda zai matuƙar a wayan mu da mutane kai, kuma zai ƙara ba da ma'ana a cikin al'umma.
Ya ɗan yi series ɗin shi.
Amma gaskiya wannan abu ne da ya kamata a ce iyaye su fahimta, irin wannan abun babu daɗi.
Kusan auren dole ma kenan za a ce.
Auren dole ne mai ƙwarai da gaske.
Auren dole, tunda ta riga ta nuna ba ta son shi.
Kuma kin ga shi kanshi auren dole wani abu ne a musulunci ma ba abu ne wanda yake da kyau, balle kuma a ce an kai ga al'ada da sauransu, ko ba gaskiya ba.
Babu,
Ya kamata iyaye su fahimta irin wayannan abubuwan, maganin kar a yi ka a fara, babu daɗi.
Za ta iya kasancewa shi sa zaka ga wani zubin tsanar har za ta kai ga mace ta aikata abin da bai kamata bai kamata ta aikata ba.
bai kamata ta aikata ba, ƙwarai da gaske. Akwai cases da suke faruwa irin wannan sosai na mutum, na misali an ma yarinya auren dole, wata ta gudu a dawo da ita, wata a ta kashe kanta ko kuma ta kashe mijin.
Wata ko wata Ta sa an siyo mata shinkafar bera ta zuba abinci ta ba wa miji ya ci, ko kuma asirin ta ya tona an kama ta.
To kin gani? To kin gani? An sanadiyan auren dole an ja ta yi kisan kai. Kin ga wannan abu ne kuma wanda Allah kaɗai san yadda zai yi hukuncin nan nashi, ko ba gaskiya ba? So ya kamata iyaye su fahimta, in aka ce an zo maganan aure da soyayya, idan har kun san ba za ku ba mutum tun farko ba, to kawai a san yadda za a yi tun a farko, duk abin da zai faru ya faru, a wargaza abin, ba sai an tafi ƙarshe mutum ya shirya ba.
Tun daga farko.
Tunda ko aka bar shi, shirye-shiryen da suka yi family shi ai an haɗa shi da aiki, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya, an haɗa shi da aiki. Allah ya sa mu dace.
To je mu ga Anta Aisha me take tare da shi a wannan rana. Jama'a, bari mu je zango na gaba, wato zangon zamantakewa tare da Anta Aisha.
Masu kallo, ina muku lale marhaban da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan rana. Da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. Ina matuƙar farin ciki da jin daɗi na samu damar kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a kuma wannan shekara. Da fatan mun shige ta cikin sa'a, kuma dukkanin abin da muke so mu nema ko muna muke sa a gaba za mu nema, Allah zai samu samu. Ni dai na ji a jikina an zo wajen.
Insha Allah wannan shekarar mata kowa ce, kowa zai yi farin ciki a cikin ta.
Mama, kin san, tsaya tsaya tsaya, alhamdulillah, kin san last time da na miki dan salamu alaikum ɗin nan, na ji wani laushi, na ce mama me yasa?
To, Allah ya kara lafiya, amma zafi kika ji, duk ke kika sani.
Ashe kin gane.
Na gano ki mana, ai na san kin ji zafi ranar.
Mama fa gyara hannun bai tafi ta hannu ba ne.
Amma yanzu ya kika ji?
A wallahi an samu an
A lokacin ai mun yi aikin rini ne.
Eh, har rini kike yi?
Ki gwada ki gani.
Rinin kaya, mama?
Eh wallahi, duk wanda ya sani ma da farko farko a Kano ma ai da rini ya sani.
Rinin kaya? Ake a neman kuɗi ba inda ba kya shiga.
To gashi nan dai muna ta nema, in mun samu na sutura mun gode.
Mama, kin samu iya samu?
Na sutura dai na samu, alhamdulillah.
A'a ba ji.
Amma kuɗi waɗanda ake cewa kuɗi su ce na'am, shi ne ke nema.
Har yanzu ba su wajen ba. Za a zo insha Allah.
Amma na sutura alhamdulillah, shi kuɗin sutura ai yana da daɗi. Da zarar za ka samu rufin asirin da ba za ka je gurin wata halitta ba.
Hajiya mama.
Hajiya Aisha, kina zuba sha'anin ki ba ni sai na ga kamar daga Dubai kika dawo.
Alhamdulillah. Eh, ba kuma, alhamdulillah, ko daga
Kin ma zama ƴar can kawai ko kin
daga Uduma na dawo. Gaskiya kenan, faɗa miki gaskiyar magana. Mama.
To ya gida, ya iyali, ya al'amura, ya sabon shekara?
Alhamdulillah, ya Kin ga na aje wannan tab ɗin ko?
Na gani.
Na aje ta ne a gefe saboda akwai maganganu da dama a bakina.
Arewa. Eh, na lura sai watsal watsal kike bai kin shigo 2024.
Alfa.
To shekarar ta mu ci insha Allah.
Mama, da Allah ki gabatar da shirin yau, wallahi na baki dama.
Ah, ai kullum a cikin bani da
A'a, ba gabatar ba kuwa ba a mai gabatarwa, ni yanzu ni zaki wa tambayoyin yau. Ma mu je zuwa.
A ke zan yi A kin shirya?
Na shirya, mama.
To alhamdulillah Aisha.
Buɗe mana shirin.
In buɗe mana shirin.
Eh.
To masu kallon mu da sauraron mu. Zan fa fara. Kuma na cillo miki tambaya kai ki nemi ki gudu.
Kaki da mu je zuwa.
So ma tukuna sai next time.
Bari ma Eh, sai next time.
Next Eh.
See you next time. Mama, akwai turanci ba iya turanci.
A'a, to alhamdulillah.
Tun lokacin turanci yana turanci. Mama, kada mu manta abin da muka shigo za mu tattauna.
Aisha.
Kin san maudu'in da muka yi na kazantan maza. Ya ilahi, ya Allah. In kika ji wayoyin da aka mun saboda wannan maudu'in. In kika ji daga masu yabo sai masu cewa ita matan nan kaza, ita hajiyan nan kaza, ita ya aka yi san kaza, ita me yasa kaza.
Amma A'a, amma dai ai masu kallon mu sun san cewa muna yi maganganun mu ba muna nufin kowa da kowa ba ne. Wasu mu komai in muka faɗa mukan ce wasu, dan ba zai yi a ce duk iri ɗaya ba ne. To amma ni abin da na zauna na yi tunani, yawanci za ki ga ana magana sai a riga cewa mace ƙazama, mace ƙazama, ai ita ce kaza, ita ce kaza. Ni kuma sai na ga ba wanda ya kai mace ƙoƙarin ta kiyaye.
Mace ce take tara kuɗi ta sai turare humra dan namiji ya ji kanshi.
Sosai.
Mace ce take yin kaza, mace ce take wanke kanta ta tafi gidan kitso, mace ce take tara kuɗi ta tafi salon. To sai na ga to shi namiji ya kasa gano cewar ita mace ita ba ta son ta zo kusa da kai ta ji kanshi.
Yanda ta ji ƙanshi.
Dole sai a jikin mace za a ji kanshi. A yanda namiji yake son ya ga mace mai tsafta, haka mace ma. Mu muna tsaki ji, mu mata ma soyayyar mu tana ƙara zafi yayin da muka ci karo da abin da muke so, muka haɗu da namiji mai tsafta.
To mama, kin san me yasa na miki wannan?
Abu ɗaya na namiji idan ya miki tana wargaza soyayyar ta zube gaba ɗaya. Ƙwarai, akwai abin da za ki ga mace tana bala'in son namiji, amma saboda abu ɗayansa idan ta ji sai komai ya ruguje.
Ƙazanta ko akwai abu. Mama, yau batu ne za mu yi da ni da ke. Allah bai ba wa malam damar shigowa ba.
Eh, malam ya yi balaguro, amma in Allah ya yana hanya.
Kisan shi kullum cikin balaguro yake.
Eh, Allah ya horance masa, amin, saboda sayyidus sadati.
Muna masa fatan alkhairi. Mama, magana ne za mu yi ta domin Allah. Ba tsakaninmu dama ba ɓoye-ɓoye ko?
Tsakani da Allah. Babu, babu mana.
Tsakaninmu dama ba ɓoye-ɓoye. Yaran matasan 'yan mata ne suka koka min sau da dama, na ji batun nan, wasu na sha kau da kai akai, ba na ce komai. Amma ina ga lokaci yayi tun sabuwar shekara muke da za mu yi magana a kai.
Da za ki magana a kai. To,
In faɗa?
taho faɗi. Ai dama sai da kika shirya mata.
Yana da nauyi amma har ga Allah. A'a, ni ban wani shiryan tashin hankali ba saboda
To tsaya, nauyin a gurin wa yake?
eh to watakila wajen masu kallo amma na a fuskance mu ba wai
A gurin ki ko a gurin mai tambaya? Ok, to. To mu ai mu za mu yi magana ta tsakani da Allah, kuma duk abin da za mu yi magana muna son wanda hankalinsa bai je ba zai iya zuwa, wanda kuma hankalinsa yake gurin shi ma ya taimaka da yadda za a gyara.
na so malam yana nan mai wannan batun, amma tunda Allah bai bashi dama ba kuma shi muka shirya za mu yi, dole za mu taɓo ta fuskar ki ta fuska.
Eh, ƙwarai da gaske. Zai zo ya fasa mana bakin ta ɓangaren dai zamantakewa musulunci.
Eh mama, dama kin ce ke ni ba ruwa na, ina ta fuskar zamantakewa na.
A to haka kawai Aisha, ani almajira ce, ni na isa.
Mama, yaran matasa kamar na ga miki yan mata yawanci yan 16, 17, 18, 19, 20, watakila dai 21, 2 zuwa 3 zuwa 4. Sun koka ƙwarai matuka akan ma'amala na aure, musamman na yanzu da yake faruwa. Sau da dama za ki ga an yi auren, ban san dai me ke faruwa ba. Ko mazan ne suke da matsala? So mata dai ala ayi halin ba sa samun biyan buƙata daga wajen mazajen su, musamman waɗanda suke da ƙananan shekaru irin wannan wanda na gaya miki, watakila wanda suke ganiyar su, ban san yaya ne ganiyar take ba.
Ai baki fito da masu kallo abu da ke ni abu da yake so in gane, matsalar su ba sa ce da su abinci?
A to ke ki fito da shi.
A ki fito sosai in gane inda kika dosa.
A'a mama, ban gane abu da kike nufi ba.
Ai ni ma ke din na kina gane ki.
Abincin abinci?
Eh, abincin abinci.
I don't understand.
To shi ke da ta ma'amalar aure.
Yawwa, to an zo yanzu abin da nake so in faɗa ba shi da nauyi.
To abin ba shi da nauyi, abu ne mai sauƙi saboda gaskiya ce. To kuma kowa ya san ai ana yin auren dama za a yi kuma wannan ma'amalar. Duk wanda ya aure ya san abin da ya sa ya yi auren.
Me yasa yanzu hakan ya yawaita faruwa? Na samu cases da dama wanda har nace a mata a yau ma za mu yi magana akan irin wannan.
Da gaske akwai matsaloli da yanzu yara maza matasa da yawa ba su san suna ɗauke da matsalar ba. Kamar yadda muke ta maganan mata, yara suna ɗauke da matsala ta sanyi tun daga gida, tun daga makaranta, amma ƙin sa ido na irin iyayenmu na matan arewa akan 'ya'yansu har matsalar sai ta zama jiki. Kamar yadda muke wannan magana akan mata, to su ma mazan suna ɗauke da sanyin wanda yake kaskara su. Na namiji ma ya fi illa.
Wai meye sanyin nan ne da infection?
Sanyi kala kala, infection, amma kala kala ne, ya kai kusan kala 9, kowane kuma da ɓangarensa, kuma kowane akwai abin da zai iya hana maka.
Mama, ba ta fannin likita kike magana ba yanzu?
A ina miki magana a gargajiyance, duk masu waɗanda suka san abin za su tabbata miki haka. Shi ma likitan zai iya tabbata miki da wani gefen, saboda a sabgar tamu muna ne ba da ka muke tafiya da abin mu ba.
Okay.
To kamar maza, mutum yana da matsalar infection, wani bai taɓa ma zuwa asibiti ba. In ya ji ɗan wani guri yana masa ciwo, shi ba zai kawai sai je dan yi bankeran sai je, ko kuma ya je ce ga abin da ba zai je gurin likita ya ceke shi ba, ko kuma ya je gurin masu ilimin abin na gargajiya su taimaka masa ba, sai ya zo ya aure.
Shi bai san. Shin magungunan gargajiya har yanzu suna tasiri akan waɗannan abubuwa?
Suna tasiri, ai yanzu an ci gaba, maganin gargajiya da na da da na yanzu ba iri ɗaya ba ne.
Ba iri ɗaya ba ne.
An riga an yi ci gaba ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
An yi revamping, an gyara shi.
Ba irin je ka kai ta sha sai ka warke ba ne, shi ma yana da ƙwarai da gaske.
Akwai adadi, akwai ƙa'ida da sauransu.
To kin ga wannan sanyin da ya kama shi, dama wata mu'amala ake ta gaurantaka, babu iyali. Shi ma ba zai iya ganewa ba, a haka ɗan dai rayuwar gaurantaka zai iya ji kamar shi dai lafiyayye ne. Ba zai gane yana da matsala ba sai ya aure.
Yanzu misali mijin shine zan ga miki yaron da ya aure ɗan shekara 25, 8, 30, 35, ai kin ga yana kan gaɓar da matarsa da ya aura amaryarsa za ta more shi, za su mori juna.
To ta yaya zai gane yana da
Amma idan da lalura sai kiga baya iya komai. Shi ɗin yana so amma ba zai iya yanda ake son ya yi ba.
To me yasa?
Abin da yake faruwa, wannan infection din sanyin ya riga ya tasiri a jikinsa, ba zai taɓa barinsa ya zama irin mai ƙwazo ba, zai yi wannan kuzarin ba.
Sanyin nan. Yana da kuzarin da namiji zai iya yi.
Shi din yana gaban ma da yana da buƙatar abin a tafiya da komai da komai.
Amma na a tafiya da komai za ki gan shi normal?
Kuma idan ya tashi kama shi, yakan kama gurare da dama. Akwai wanda zai kama maka gefen cikinka, akwai wanda maraka zai kama maka, akwai wanda tun yana hana ka bayan gari, amma kai sai kana ta ganin ba wannan ba wai wani abu ba ne. To ya riga ya sauko maka har da zai hana ka motsi wajen biyan buƙata wa iyalanka. Kin gane?
To mama, kin san me, kin san me?
Idan ka zo baka da ƙarfin da zaka iya biyan wannan buƙatar.
Like abin da yasa nake so, me yasa how would ya mace za ta gane a waɗannan ƙananan shekarun cewa?
Dole za ta gane. Ai ita balaga gaskiya ce.
Ah, haka ne.
Balaga gaskiya ce, kuma da ci gaba na zamani. Tun kina karanta kina jin labari kina karanta, kuma yanzu abubuwa na media duk sun yi yawa, yara suna gani. To idan ita lafiyayya ce, ai za ta ji tana son abin da ya fi haka. To shi kuma ba zai iya ba. Kin ga dole a samu matsala.
Mama, bari mu je hutu a wannan gaba.
To alhamdulillah.
Masu kallo, za mu je hutun rabin lokaci jim kaɗan ba da daɗewa ba shirin zai dawo ya ɗora, a dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kadan yanzu kika riske mu ko ka riske mu, Hajiya Binta Gwadabe ita kaɗai ta samu damar shigowa a tare muke da ita a wannan zaure a daidai wannan gaba. Sai a biyo mu, muna tattaunawa akan infection na maza, ko kuma in ce rashin kuzari ko lafiyar maza. Ko mama?
Gaske ne.
A'a, ki gyara mun fa. Kan na je na faɗa Hausan mu na Bauchi.
Duk haka ɗin ne rashin gamsarwa da wajen ma'amalar aure, irin baka iya gamsar da iyalinka yadda ya kamata. To kamar yadda kike cewa wai ya za a yi ta yarinya ta gane, na ce miki balaga gaskiya ce, zamani ma gaskiya ne. Ta ya za a yi tana karance karance kuma dama ta balaga, inda take ji in an zo gurin za a ji, sai ta ga ta zo gurin bata ji ba.
Duk da mama ba da ke ba likita ba ce. Wasu alamomi ne namiji zai iya gane cewa to fa akwai fa matsalan da kamun fa na san ma
Kafin ya yi aure?
zan yi aure, to komi zai iya faruwa.
To ai akwai haɗin sukari ma misali, wannan bari mu ajiye shi a gefe. Yadda namiji zai yi ya gane ba shi da ƙarfi.
A'a, ban gane haɗin sukari ba.
A'a, shi na maza ne kamar ta ɓangaren kamar yanzu 'yan mata ba muna ɗan A'a, wannan sunan magani ne.
Yawan shan siga da suke yi.
Ba 'yan mata muna yawan ƙoƙari muna ɗan ba su abubuwa ba kamar aka yi akwai maganin da idan mace ta menstruation, kin gani na kan siyar da shi, zaki amfani da shi a cikin kwana 5 inda ovary ɗin ke buɗe.
A ce gumba, eh, gumba.
Tunda a wani lokacin ne lokacin gaɓa komai da komai ki a baturanci. Kin gane?
Tsaya mana, ki mun lissafi, ki mun dalla da. Yanzu na ma ko wani abin da ake a wannan period ɗin?
Yana da kyau.
Okay.
Duk saboda gujewa infection ɗin nan. Kuma shi infection na mace ya fi nuna kansa, amma na namiji yana daɗewa a jikin shi.
Tazargade ake sha ko zogale a wannan lokacin da A'a, wai sirri ne.
To ai kin ga ke ma likita ce.
A'a ni
A ke ma likita ce a yanzu.
Tazargade na ciki ko?
Wallahi tana ciki.
To kin gani?
Amma ta ya za a yi a sarrafa ta a aikin nata?
Ko kanamfari. Ai na ji kuna yawan
Kanamfari wannan is ai kullum ma a gidan nan ma na sha bayarwa. Ya mace ba za ta yi amfani da shi ba, za ta yi wasa da kanamfari ba saboda yana amfani. To amma shi ɗa namiji, kula da lafiyar jikin shi da yake mu'amalarsa, tsaftar nan dai da nake ta magana, saboda kamar da nake magana barin jiki da kazanta da su da ta sime sime, kai baka damu ba, da safe ka tafi neman kuɗin ka, ka je kai kaza, baka tsaya ka kula da kanka ba, yana kawo infection kazantar.
Tsaftar nan dai da Yana kawo.
Kin gane abin da nake? Duk inda ka ga dama ka je ka samu ka dan keɓe ka je ka yi biya buƙatar ka ka tashi.
Kai ka tura fitsari.
Kin gane abin da nake nufi? To amma akwai rigakafi.
To shine na ga miki ta yaya mutum zai yi nake tambaya ta
Akwai rigakafi da kamar shi namijin, kin ga kamar namijin goro nan da ake rena.
An ce malamai likitoci nan yanzu na ga suna ta challenging namijin goro.
Namijin goro nan da ake rena, za ki riga cin shi da karimfani, kamar namiji ya riga wasa da shi a bakinsa. Ya riga ci yana wasa da shi a baki.
Duk wanda muke gani suna wasa da shi a bakin shi nan magani.
Eh, magani ne.
Okay.
Idan namiji yana yawan amfani da shi, zai riga sauka kuma zai riga kashe masa waɗannan abubuwan, ba za su yi tasiri a cikin jikin shi ba.
Alright.
Sannan kuma idan Allah ya taimaka, dama muna magana mu ba mu san fitina ne ko muna magana akan wanda bai taɓa yin wancan mu'amalan ba.
A mu je a fitinan nan ma sai mu gangaro ga wanda bai da fitina, wanda ya dora kan shi maybe.
To idan fitinanne ne, ai shi tun kan amarya ta zo zai san cewa shi ba shi da ƙarfi, saboda haka zai nemo mafita.
Ya sani. Likita.
Kin gane? Zai je ya ga likita ya nemo mafita. Amma shi wanda ba fitinanne ba ne, innocent, bai sani ba.
Bai sani ba.
Saboda haka yana dai ta fama, yana ganin cewa wannan kamar ma matasan samari sun fi ɗaukan abin, sai su ce wallahi ba su ne yake damun mu.
To shi basir din ai ba wai abin rena ba ne, ai shi din ma yana rage wa namiji ƙarfi.
Zai iya kawo wannan.
Yana jayowa ma sosai da sosai, yana rage wa namiji ƙarfin da zai je ya biya buƙatarsa a gurin ya mace. Kin gane abin da nake? Ita kuma ya mace idan har namiji zai gaza, duk sanda take masa, to sane mata ike a cikin zuciyarta, saboda ba wani abu da zai yi ya burge ta.
Wallahi yana sanewa.
Duk abin da ake nema baka da shi.
Ya Allah.
Kamar mu yadda ɗabi'ar mazanmu na Hausawa take, za ki ga cewa namiji ne da matarsa tun da ƙuruciya da me da me, to ba zai taɓa ganewa ke kin sane ba sai kin tsufa kin tara 'ya'ya, sai ya soma tunanin
Wai ya ne sanewan, mama?
Ai su a tuna ba wani rashin kula, kawai dai kin girma kin tsufa, waye bari ya dan nemo wacce ta dan fi ki ƙananan ƙuruciya.
Rashin kula ko? Menopause, waye, waye. Zo ki ai yana da
To mu mata dan Allah bai bamu wannan damar ba ne. Da a ce addini ya bamu wannan damar, da za su ga inda mu ma tamu irin gwaninta take, kin gane? To amma Allah bai A'a, ki manta da ni, ki manta da ni, yanzu ina magana a matsayin uwa.
Zan kaɗai mama za ki samu.
Kin gane abin da nake nufi?
To ai an ce ba a tsufa ma.
A ana tsufa mana.
A to yanzu ba kika gama faɗa. Yanzu ba kika gama cewa.
A wancan ɓangaren duk wanda ya mai da kansa tsoho shi ya ji ya zama tsoho.
Shi ne magana.
Amma to kin ga kamar yadda nake so a gane mazan mu na Hausa, za ki ga kamar mace ta tara 'ya'ya, ta 'ya'ya 10, to za su yi ta tunanin wa za su je su nemo mai ƙaramin shekarun da ba su kai nata ba.
Gaskiya ne.
Misali idan taimakon ki za a za ka je ka ɗauko mai shekara da ba su kai na ba ka kawo cikin mai 'ya'ya 10.
To ai kin san mu mata akan ce Yawwa, ai cycle ɗin mu ba iri ɗaya ba ne da nasu.
Tsaya ki ji, misali za a ce ta tsufa. Komai ki ya tafi. To kin ga addini ya halatta wa namiji ya auri duk irin To amma mu ba mu da wannan damar.
Sosai ma.
Amma mu din ai muna da buƙatar mu ma soyayyar da kulawar.
Eh, haka ne.
Idan mun tsufa zuciyar mu ta mutu. Muna da lafiya mu, kai ka fi kowa sani, kai da kake tare da mutum da kukurcen mu.
Tare da ita.
To amma duk irin waɗannan abubuwan kin ga mu mata ba mu da damar da za mu ce ba haka ba, sai dai namiji. To amma ita yarinya da aka taso sabon aure, kai ma sabon aure ka zo baka biya buƙata wa matarka, to me kike tunanin zai faru a gaba?
Kawai dai za ta daina ka ko kika ce?
Za ta rena ka. Idan kuma mai buɗewa ido ta nemi mafita.
To kar ta nema.
Ka ta nema saboda halaka ce.
Kar ta nema. Sai ta je ta nemi magani ita da shi kuna da suka
Sai su zauna su fahimci junansu menene matsalar, ko su je gurin likitoci su ba su shawara, ko su je gurin masu ilimin abin kaman a gargajiyance.
Baki ba mu tips ɗin da kika ce na ce miki ta ya za a yi mutum ya gane.
Na faɗa mana. Na faɗa miki shine muka yi magana idan mutum ba fitinanne ba ne. Idan fitinanne ne ko ai dama zai gane ba shi da lafiya.
Wai a jikinka ba za ka ji wani ƙaiƙayi ko gajiya ko
A jikinka za ka ji, amma kai duk za ka ji gashi nan gaɓoɓinka duk za su riga mutuwa, ba ka da kuzari. In kai abin da ke kai mata a ce ka gaji ba za ka ji ka gaji, za ka ji kana yawan haki.
Sai ka ji ka gaji.
To duk maza ba sa ɗaukan wannan wani abu, sai su ɗauka ko gajiya ce ko ba a'a, ba mu faɗa ba, muna yin bayani ne akan abin da muka sani.
Da yake mu ba likitoci ba mu ce fa garanti tabbas abin da yawwa, akan abin da kika sani.
Kin gane? To kuma wani zai je fitsari, za ki ga idan ya gama fitsarin ƙarshen ko da farko kafin ya fita yana jin zafi, ko daga ƙarshen in ya gama za ki ji wani mai zafi ya fito masa, sai ya irin ɗige shi.
Mama, mazan ma kuna ba su irin magunguna, kuna mu'amala da su?
Duk mutumin da zai ba da maganin mace yana iya ba da na namiji idan Allah ya masa wannan sirrin, kin gane?
Mace ba da
Sai ɓangaren da na ga miki zai riga ji kamar gefen nan ɗinsa yana damunsa, gefen cikinsa. Wasu sai su ce wai ulcer. To likita ka je ya auna ka ya ce maka ulcer ce, infection ɗin yana janyo haka.
Mama, wasu sukan sani suna da matsala kuma still suke suke wucewa.
Wani ƙaiƙayi In kika in namiji zauna bini bini hannunsa yana kan jikinsa bini bini, wani hayyarinsa yadda zai yana jin kunya, kin gane? Kuma shi ƙaiƙayi nan idan ya fara ba wai iya gaba ba, har ta baya, ta can saman wajen duburarka za ka ji ƙaiƙayi. Wani ma in ya inda zai shiru ya duba ko ya cike jikinsa zai ji gurin yana kamɓori kamɓori kamar bishiya.
Ya Allah.
To duk abu ya same ka kai baka sani ba, kana ganin wani abin minus ne.
Da ke ma bai da mata ba ta san ba zai gane.
Zai sani in dai yana da tsafta. Ba shi yasa muke ta magana tsafta tsafta ba. In dai yana da tsafta, ije ban ɗaki wanka ko wani abu, zai ji abin yana tsuruwa yana fitowa a jikinsa. In ya ce zai mata ƙarfi ya ɗaya zai ɗaya, amma zai ji ciwo.
Ya Allah.
To kin ga sanyi ya riga ya yi gida a jikinka.
Ya ci jikin mutum.
To sai kana yi kana kula da jikinka, musamman ma dai tsafta nan da ake ta magana, tsafta tsafta, ka riga kiyayewa, ka san inda zaka tsuguna.
Su mata, wani irin ƙalubale kike ga mata za su iya samu wanda suke tare da waɗannan mazajen, kamar wanda suke kallon wanda suka kamar yadda na miki wanda suka tuturu.
To ai kin ga kaman a likitance kamar na bature, shi yanzu bature ba zai taba iya baki maganin infection ba idan dai kina da aure, sai ya hada da mijinki.
Sai kun je ku biyu.
To wanda an samu ci gaba a yanzu a gargajiyance ma ana yin haka saboda kiyayewa wancan.
Haka ne.
Kin gane abin da nake nufi? Kuma sannan idan ya zo ya shiga jikin mace akwai illoli fa da yawa.
Wani ma zai iya hana ciki ya zauna a jikinta.
Ok, shi zai iya tura mata.
Bini bini in ta cikin sai ya zube.
Ayya.
Bini bini saboda sanyin ya riga ya ci su. Dole sai ka tsaye da hankalinka guri ɗaya, ku riga ganin likita kai da matarka, ko ku je mafitar ku ku nema ta inda kuke ganin zai fi muku sauƙi, in dai kun yarda da ingancin gurin. Kin gane?
In kuma mama, in kuma ga wanda suke kallon mu, wasu matasan yanzu sun san suna da wannan problem ɗin, amma sai ki ga an tafi kuma an yi auren. Kamar wannan wanda na ta turo mu, ita haƙun mijin ya ga mata eh dama, amma ya zata wai in yi aure matsala ce da za ta daina.
To To ai wani tun daga saurayin tun daga saurayin ma zai riga ganin kamar ya tashi daga bacci ko ya je fitsari ko me, zai riga ga gabansa yana kankancewa, yana koma, kin gane?
Kin san ta wani fuskar akwai
Shi yasa nace miki sirrikansa yana da yawa.
Eh, ba komai, mu tattauna kan iya wanda za mu iya. Akwai gudunmawa da iyaye za mu iya bayarwa wajen yawwa, wajen raising.
A a a a a a ai iyaye ne ma masu ba da gudunmawa, musamman na ɓangaren ya mace. Yanzu na samu wannan matsala yau ko sati ba ai ba. Yarinya ce budurwa, amma bikinta ya kusa. Amma ita mai tun tana SS1 take da matsalar, uwar bata sani ba.
Matsalar me?
Shi wannan sanyi.
Ayya.
An kai ta kuma asibiti, likitan ya dan ba ta magani, abin ya dan fada ko ya da, sai ta kasa gaya uwar. Saboda me? Ba ta jan yar a jiki ta san me yarta take ciki. Yarinya duk ta bi ta jijjiwa kanta ciwo saboda susa, ta kwakwaile kanta.
Subhanallah.
Sabili da haka ta daina saka pants, sai dai ta saka skirt, har ta kawo matakin da skirt ɗin ma yana damunta.
Ayya.
Amma fa wai duk uwar bata sani ba.
Tana zaune da ita bata kai ta asibiti ba?
Kin ga a nan bata kai ta asibiti, ta kai ta wanda za ta iya.
Ta je, eh.
Amma Ok, to ba damuwa, daidai.
Mama, bari mu sai mu dan je hutu, ki haƙuri na katse ki, bari muka da sai mu dora.
Eh, saboda abin da zan faɗan yana da mahimmanci ne a gurin iyaye.
To bari mu dawo. Masu kallo, za mu je hutun rabin lokaci a karo na biyu. Idan muka dawo, Allah ya so, shirin zai dora. Masu kallo, barkanmu da dawowa a karo na uku Allah ya so a zango na ƙarshe. Muna tsaka da tattaunawa tare da Hajiya Binta Gwadabe akan matsalolin maza da yake addabar su, wadda kuma take dan ba da shawarwari a iya na ta sani. Ko mama?
Eh, a iya na sanin ai baka taɓa tsallake gurinka. Kina ji ko? Kamar wannan da nake magana na wannan yarinyar, dole iyaye gudunmuwar da za su kawo sai sun saka ido. Mu iyaye mata su riga gane cewa me yake take ciki. Tun daga lokacin da za ta fara al'ada, ta zo ta kin san lokacin da ta fara al'ada, sannan ya take tafiyar da saka ma'amalar gyaran gurin al'ada nata, ina nufin kamar kunzugun. Wanne kula kike daga safiya zuwa dare da yarinya kike ba ta shawara ta kula da kanta? Akwai yarinyar da in ta saka kunzugu ta tafi makaranta, har dare sai za ta kwanta bacci ta cire. Laifin waye, Aisha?
Subhanallah.
Laifin uwa ne.
Haka zai ta taruwa da
Saboda ita tana ganin ba wani abu ne ba. Ita da haka za ta ɗore, tunda babata bata ce ke zo, me kike ciki, kin gyara kaza, kin yi kaza ba, ba a sanar da ita ba. Suna ta kuyin kuyin. Akwai iyayen da 'ya'yan za su yi al'ada ma har su gama ba su san ma 'ya'yan sun yi ba, ya suka yi suka kula da jikinsu ba su sani ba.
Ba su sani ba.
Wanda wando suke zaki ga yarinya har ta kusa gama al'adar ta wando ɗaya take ta amfani da shi. Uwar bata sanya take ma'ama. Kin ga dole sai iyaye sun shigo.
Wallahi dai sai dai da.
Kuma shi wannan na yarinyar, irin wannan wanda aka yi wannan sake din, idan suka kuskura suka je suka yi aure ba a yi maganin ba, bindiga ce. Saboda shi ma wancan sai ya ɗauka wallahi.
Ya Allah.
Kuma sannan yana da wahala warkewa. Idan ba a yi sa'a ba ma zai iya zuwa ya hana haihuwa.
Eh, gaskiya in yayi yawa an ce yana hana haihuwa.
Kin gane abin da saboda haka dole uwa mace tana da abu da za gudunmuwar da za ta bayar.
Gudunmawa da za Mama, kin san kamar yadda kika faɗa, a kullum a mace muke ɗorawa, tun da yau na maza muke kalla.
Duka gaba ɗaya.
Su wani irin gudunmawa iyaye mata za, wasu irin alamu za ki gane da yaron da kike raising cewa a'a, wannan watakila yana da matsala, watakila tunda akwai wanda halitta ne possibly.
Eh, to a irin tarbiyya irin tamu, ba kowace uwa ce ba za ki ba kowace uwa ce za ta saka ido.
Ba ki je ki sa ido akan namiji.
To ba ma gurin kwanciyar kuɗi ba. Sannan ma mu'amalarsa in ya zo maybe abinci ne ya ɗauka ya fice ya tafi ɗakin shi. To amma a nan magana nake shine ki ƙoƙari ki koyi jawo ɗanki a jikinki, wanda duk matsalar da yake da ita gurinki zai gudu.
Zai faɗa miki. Kuma maybe ta tambayoyi kana jin kaza ko kana kaza.
Yanzu kin gani, yanzu kamar ni yanda nake ma'amalar rayuwata, ni idan ɗana yana da matsala zai zo ya zauna ya ce min ga matsalarsa, ga matsalarsa, ga matsalarsa, saboda na bashi na jawo shi jikina.
Kin jawo shi a jiki.
Shi ɗa namijin ai dole ita ma uwar sai ta shigo ta ba da gudunmawa. Baban da me zai ji da tafiya neman abinci, abin da zai kawo muku gida, ko da tsaya ya taya ki wannan aikin da kuka riga kuka yi da cewa za ku raba ku yi.
Sosai, in ba haka ba wallahi sai a ji. Za ku yi tare.
Saboda haka a ta ɓangaren ɗa namiji, ke uwar ke ce za ki riga jawo ɗanki a jiki don ki riga gane me matsalarsa. Kin gane abin da nake nufi? Me matsalar wannan yaron? Idan ya san cewar akwai wannan fahimtar, to daga ya ji wani abu ba daidai ba zai zo ya same ki ya ga miki.
Abu sabo zai zo ya faɗa miki.
Akwai iyaye da suka ci gaba suna yin haka da 'ya'yansu, amma waɗanda suka fi yawan Su ne waɗanda ba sa ba 'ya'yansu maza wannan daman.
Wasu sukan yi tip da na ɗan yi bincike akan maudu'in da nake ɗan research, wasu suka ce wai tun daga yaro yana shekara 7, irin ya je fitsari ɗin nan 10, ke uwa za ki iya fuskantar iya ƙarfin da yake da shi, za ki iya fuskantar, kin gane, akwai lokutan da suka bayar na cewa duk safiya in yaro namiji ya tashi akwai wannan abin, za ki ga dai tana da ɗan ko ban dai gane yanda abin.
A'a, dakata mana.
Na dakata, ai dama ni nace miki iya bincike na.
Shi ƙarfi irin yaro daga shekara 2, 5, 10, gaskiya ba za ka iya gane ƙarfinsa ba, sai dai ka yi da kawai yaron ka yana da lafiya.
Eh, shine lafiyan ai.
Shi yasa ake so idan za a to ai ba lafiya irin ta wacce mu'amalar auren ba.
A'a, amma na dai
Kin san shi wannan abin da nake ga miki, bari in ga muku, akwai yaran matan akwai tamalmala.
To.
Za ki ga yarinya tana da tsafta, ta ne wa ɗanta wanka sau uku ma a rana, amma ba ta bubbuɗe jikinsa ta dudduba shi ta ga me yake ciki, saboda ai gurin datti yana shiga.
Na maza?
Na maza, yara ƙanana.
Okay.
Kamar yadda ake cike mace ki gyara wannan tamalmalar, idan baki sa ba ta zo ta yi ƙarfi ma, in kika je asibiti take ma su za su ce za su yi wa yaro kaciya.
Ah.
Saboda ta zama matsala.
Okay.
Saboda datti yana ta shiga, ya samu guri ya zauna, ba kawai ke wanka kike masa ki je ki sa masa famfas, ba kya bubuɗe jikinsa kina dudduba a wane matsayin yaron yake. To wannan shine lafiya ta yarinta.
Mama, daga wani to ina jin ki.
Tsaya ki ji, amma daga girman da kike son ki tambaye ni za a iya gane ɗazi, to daga shekara su 9 su 10 duk su me kin tura ɗa makaranta, zai je ya tsuguna ya fitsari duk inda ya gana ma, za ku zai tafi ma yawon bal ɗinsa, zai tafi ina ne, zai baki san da inda yake rayuwarsa ba. Wani ma ke ba tarbiyyar ki bace, amma ya fita ya je wani abu ya kama shi, hawo bola yayi.
Sosai.
Kin ga duk ke baki sani ba, kuma ke baki tura shi ba.
Duk
To idan ya je ya ɗauko ciwon, wani sai ya taɓa ɓoye miki, amma in yana ɗan wannan age ɗin na shekara 10, 9, waye ai ke kike renansa, za ki gane duk abu da To shikenan, idan ya balaga fa?
Sosai ma. Eh, sai ki tambaye shi.
Abin sai to ai ba zai iya fitowa ma ya gaya miki ba.
Ai ko dole ya gaya miki, saboda ba za ki ɗauka dan ba za ki ɗauke shi ki kai wa 'yar mutanen da za su zo suna jaje ba.
Kunya ya shine yanzu su samari ne za su daina su samari ne za su daina jin kunya, domin ga illar da yake haifar musu a gaba.
Mama, iyaye ma mata ya kamata su buɗe idonsu da kyau su sani idan kina da yaro namiji ba ƙaramin masifa ba ne ki ɗauki ɗa namiji je ki haɗa shi da yarinya innocently tana son ta ji daɗin rayuwa.
Kin gane?
At the end of the day ta zo ana ta kama kama, ana likita, ana in ba zai yi ba kawai ya je ya nemi magani.
To shine yanzu tsaki ji inda a nan inda in ya balaga uwa ba ta da laifi, sai dai kawai na sakin fuska nan da na ce ɗan shekara 10 babarsa za ta iya masa wanka. Za ta iya kwanta da shi ko ta riga zazzaga gurin kwanansa ta ga yana ta sosa sosa.
Sai ka ce
Ai Aisha, za ka riga dudduba yaranka wani irin kwanciya suke, wani irin bacci suke.
kai ta zaga, exactly, haka ne, haka ne.
To shikenan, kin ga ta gane wannan matsalarsa. To amma ɗan da ya shekara ishirin da biyar wata ki tsaya ki ji, wata ɗakin sama a waje yake, zarar sakata za ki fito, akwai matsala.
Sai ki ga to tsaya mana, sai ki ga yana so shi, sai ki je ki duba. Eh, sai ki je ki tambaya. To ai ke uwa ce.
Shi mijin a shi ɗan a shi ɗan shi ɗan shi za ki ja a jikinki, wanda in yana da matsala ya kwana ɗaya biyu da ita.
Shi kuma shi zai shigo, a uba ma zai iya shigowa ciki. Mama, uba ta nan zai iya taka muhimmin rawa.
To tsaya, waye zai ga uban? Ba sai kin sani ba.
A'a, uban ne zai na leƙawa, shi ma yana supervising ya gani.
Ya lalle to, to Aisha, yanzu ana kallon mu, kar ki sani ballo wata magana.
Ya je fitsari sai a bi shi.
In ya je me zai fahimta? Ba abin da zai fahimta.
Akwai, kina ji, a binciken da na yi akwai hours ɗin da lokutan da likitoci suka bayar na cewa ki tsaya mana ki ji mama, ki dan fuskance ni.
Su dai samarin da suke da su riga fitowa ana taimaka musu. Na'am.
Akwai hours ɗin da aka bayar, likitoci suka ce kamar da safe, usually yaro in ya tashi da safe, kin gane, daga shekara 9 zaki ga in ya je fitsari zaki ga wannan ɗin shi ya ɗan girma, yawwa, kin gane ya ta to daga lokacin da a'a, tsaya mana ki jin gama baki abin da na binciko na gani a research na.
To ai ba sai daga shekara 9 ba, ɗan shekara 1 ma. To ci gaba, ci gaba, ci gaba.
Idan kika ga akwai kullum kika je yaro babu abu ba daɗin gani, yawwa, kin gane, zaki to daga nan daga shekara 9 mama, daga nan
Ba wani motsi. Eh, amma daga shekara 9? To daga shekara 1 in dai wannan ne likitan, in dai in kika bi a binciken zan gaya miki.
a'a ba
Daga shekara 1 ke kin haifi ɗa namiji ke sani. Idan ɗanki yana kan fu, in dai wannan ne, to za ki iya ganin abinsa ya tashi.
Eh to amma daga shekara 1,
Eh, kawai haka ne. To sannan to wannan tashin ba na sha'awa ba ne.
a'a, ba shi ba.
Kuma wannan sha'awa ba wannan tashin ba wai lafiyar sa ba, tunda za ki ga idan ɗa yana jin fitsari ma gabansa yana tashi.
Ba wannan ba, amma daga ya kai mama kamar 7 8, according to research ɗin da na yi, daga 7, 8, 9, yauwa, za ki fara ganin cewa akwai in kullum kika yawa to kin ga daga nan za ki fara cirewa, okay, to daga nan mind ɗinki za ki fara shirya mishi, okay, to watakila akwai matsala.
Okay. Eh, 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 da seven 9 ma. Wannan zai kai labari ko ba zai kai labari ba? Eh.
11, 12, daga nan kin ma san me zo da safe in ka tashi kana samun kaza, da safe kana samun kaza, daga ƙarfe kaza a ni ba na samu.
Wato a arewacin Najeriya shi yasa nake son Yaraba.
To kin ga kina ta prep
Kamar me?
A research ɗin kamar me za a riga tambaya yana samu?
Gashi nan mama, me kike son faɗa miki ya Allah.
A Aisha, in dai kina son mu taimaki al'umma da suke kallon mu, sai ki fito da naki da kika karanta.
A'a, ni kam dai abin da na karanta kenan. To ai shine na karanta, shine na gaya miki.
To yana samun me?
Yana samun erection ake cewa ko?
Eh, to ya haka ci gaba.
Mama ya Allah, me yasa kike haka?
A'a, ni na fi son aiwa mutum abin da zai fahimta.
Tsakani da Allah, me yasa kike haka?
Aisha, ke fa kika ce za mu yi dan Allah.
Eh, dan Allah.
To me yasa za mu yi ƙwange?
To shine kin gane, to shine daga lokacin ne mace, mama, ni dai gaskiya ni ba ban shirya ba wannan bayanin, ke ce zaki.
Ke fa kika zo da topic ɗin nan, ke kika zo da
Ke za ki bayanin Ilimi to bari research ɗin da nake nan, kin gane, daga 7 zuwa 9 Kin gane, da safe maybe in by then kin ga ba lalle ne ya zama kina yi wa yaro wanka ba kullun kullun.
Ai ki ci gaban kawai. Ai research labari ne kike bayarwa abin da kika gani.
Zuwa 7 kan ya kamata ya dan fara watsa ruwa. Ki daina kafsewa mana, ina bai.
Ba kafca nake ba, ni wani abu nake son ki dire min ga miki wannan lafiyar lafiya ce. Abu lafiya ce ta lafiyar wannan H din.
Ya Allah.
Amma misali mu muna yin magana wanda ya girma ya yi aure, wanda wanda wannan
Mama, daga 9 daga 9 years nan ki bari, to ni ne nake ƙara kasa ƙarasa direwa.
Kin ki ƙarasa ne.
Daga shekara 9 nan, kin gane, zuwa 12, daga nan zaki fara ganewa, okay, idan fa akwai matsala to akwai shi 12 kin fara tattaunawa da shi, guy, come, zo, me yake faruwa da safe, ya kamata kana yin kaza. Ki daina mun dariya mana. Sai da safe mun rufe shirin.
Wallahi ba dariya nake miki ba. A'a, wallahi Ai ko wannan shirin ma hada sabin za mu je.
A'a, wallahi mun gama. Ina godiya da lokacin ki, lokacin ya ƙare.
Hada To alhamdulillah.
Ki ba da shawara a gurguje.
Shawarar da zan bayar guda biyu ce. Ta ɓangaren iyaye, ku kula da 'ya'yayenku mata. Ciwo yana ta nukurkusa 'ya'yanku, ku Eh, zan zo kan na maza.
Mama, ki daina yi wa wani yau wannan na maza ne.
Ku kuma samari, ba wani jin kunya, babarka babarka ce.
Of course.
Akwai amini na gari mai amana. Duk shi akwai kanwa baba, akwai kanin baba.
Akwai ma shi kan shi baban.
Eh, to idan akan shi kan shi baban, idan kana jin wani abu sabanin yadda kake zato a jikinka, gaskiya ka je ka nemi babanka ko babanka a baka shawara. In ta kama a je gurin likita ko a je a nemi magani, kar daga baya
A zo ana irin wannan turo min ni gaskiya an tashi watan mu 7 sau ɗaya sau biyu babu ma ni ban taba.
To dan Allah ya za a yi na daɗi ka je ka aje 'ya'ya 18 ka yi wata 7 da ita ba ka bata hakinta ba, akwai tashi kuma masifar ka ɗanɗana mata.
Kin ga bai kamata ba. Bai kamata ba. Wallahi da zalunci. Akwai zalunci. To ya kika sana ɗanɗana bayan abu ba magana.
Zai ɗanɗana mata.
Mama, sai da safe. Allah ya tashi, Allah ya kawo mu wani makon.
Aisha, fa wannan sai next time za mu ci gaba da fatan su ci gaba da kallon mu, za su ji raguwa an soshin su.
Sai next wani lokaci. Ina godiya da lokacin
Ni ma zan fito musu ai da sirrikan da za su ga mata domin a kiyaye su ma.
Eh, lokacin bai bamu dama ba Gaskiya.
Samarin zan ba su wallahi nasu. Su suna da matsala samarin, amma mace tana da dauri.
Insha Allah. Mama, ki haƙuri mu
Abin ne kin taɓo min inda nake
To in Allah ya kai mu dan Allah wani mako ko wani lokaci sai mu sake mu ɗora.
Ba damuwa, insha Allah.
Ina godiya ƙwarai da lokacin ki. Masu kallo, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai wani makon.
To Dr. Aisha, ni ma na gode.
Ya Allah, kin ni fa ban zama likita ba.
To shikenan.
Mama, sai da safe, sai wani makon.
Allah ya tashe mu- Allah ya tashe mu lafiya.
To ki shiru, zan rufe shirin.
To.
Masu kallo, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai wani makon Allah so ku taya ni ga godiya ga Hajiya Binta Gwadabe, babban bakon mu ta wannan sati. Kada ku manta, zaki iya ko zaka iya turo mana maudu'i ko kuma kamar yadda kuke turo irin waɗannan tambayoyi, za mu amsa muku kuma mu tattauna a kansu in sun kai batun da za a tattauna. A shafukan sada zumunta irin wannan, kamar yadda kuke gani akwatin talabijin ɗinku, za ku iya tuntuɓar mu domin turo mana. Aisha Lawal Umar sunana, sai wani makon Allah so tare da sai mama ku tara da mu a wani makon.
Ke ma kin bi?
Na bi.
Ƙungiyar sai mama.
Bisala.
Jama'a maza da mata, ga mu a zangon mushakata, kuma kamar yadda kuka sani, wannan zango na mushakata yana ba mawaka dama ne domin su nuna bajintan su sannan su nishaɗanta da ku. A yau ma ba mu kasa a gwiwa ba, muna tare da wani matashin mawaki daga nan garin Kano wanda ya zo domin ya nishaɗantar da mu. Barka da shigowa, Malam. Malam Hassan, barka dai.
Yawwa, barka dai.
Ko sai na ƙara ɗaga murya ne?
A'a.
To na tabbata a shirye kake domin ka nishaɗantar da mu.
Sosai ba kuwa.
Waƙoƙi kamar guda nawa kake da su a yau?
Waka biyu ma ta isa.
Waƙa biyu ta isa.
Eh.
To wacce ce ta farko?
Kirayu da Ni.
Kirayu da Ni. Ita wacce kenan?
Eh, ita ce.
To idan ka shirya, mu mun shirya, bismillah.
Okay.
Masha Allah, waƙa ta yi daɗi ƙwarai da gaske. Ina da shari amma ba yanzu ba tukuna.
godiya nake.
A wacce ce ta biyu ɗayan waƙar da za ka yi?
Ta biyu ita ce mai taken Bankwana.
Ban gane ba, bayan ta rayu da kai sai ku yi bankwana kuma?
Ai to ai maybe an yi soyayya muka zo aka samu matsala aka bata.
Sai aka yi bankwana.
Eh.
To shikenan, in ka shirya masu kallo su masu shirya. Bismillah. Bismillah, bismillah.
Assalamu alaikum.
Sannu da ƙoƙari.
Bismillah. Sannu.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya komai da komai?
Alhamdulillah.
Can sai na ji kuma kai da masoyiyar naka kun babe. Tana ce maka ita bata yafe ba ko wani abu.
Eh, ka san ita soyayya kullum wata ran ta yi daɗi, Wata rana ta yi rashin daɗi.
Kwarai da gaske.
Kullum haka take.
Kwarai da gaske. Masu kallo sun kasance tare da kai a lokacin da ka musu waƙoƙi guda biyu.
Gaskiya ne.
Da Kirayu da Ni da kuma Bankwana.
Bankwana.
So amma kafin mu tsunduma cikin dalilan yin wa'innan waƙoƙin, za mu so masu kallo su san yau waye bakon nasu da suke tare.
So sunana Hassan Haruna Abbas, wanda aka fi sani da Ɗan Asali. Wannan shine sunana.
To Ɗan Asali ma'ana kamar sunanka na waƙa kenan?
Eh, duk wanda ya ji an ce Ɗan Asali, na samu sunan ne a waƙa. Dalilin waƙa nake amsa suna, dan da yawan mutane ma ba san me sunana na gaskiya ba.
Ƙwarai da gaske.
Mutane sun fi sani na da Ɗan Asali.
Ɗan Asali.
Gaskiya.
Ok, za mu iya cewa Ɗan Asali shine stage name ɗinka kenan.
Gaskiya, kowa da shi ya sani.
Ya kai ka samu kanka a duniyan waƙa misali?
Sha'awa.
Wace kalan sha'awa?
Ka san idan mutum ya tashi, akwai wani abu da zaka ji burinsa kawai wannan abin dai, za ga wani abu yana burge ka, za ga wani bal yake so ya yi.
Kana baka ce tun kana jariri kake sha'awan waƙa ko?
Ai, sai da na girma gaskiya.
Sai da ka girma, ƙwarai.
Amma da na kai kamar akalla na kai shekara 10, ba abin da nake so irin na yi waƙa ko kuma na yi fim. So cikin ikon Allah dai, alhamdulillah, gashi na cika burina.
Ka cika burin duka biyun, ka yi fim ɗin, ka yi waƙan?
Dan na cika burina.
Ok, kana fim kana waƙa.
Ba ma acting ni yanzu, ba ma acting nake ba, directing nake yi.
A'a, masha Allah, kace director muke zaune.
Eh, ƙarami ƙarami amma koya.
Babban director. So daga sanda ka fara waƙa zuwa yanzu, misali za a ce ka yi waƙoƙi kamar guda nawa ko ka yi album guda nawa misali?
Na yi waƙa akalla ta kai guda 70.
Kai!
Gaskiya.
Gaskiya kai babban kai ne.
Saboda na kai shekara 14 ina waƙa gaskiya.
Amma a lokacin da kai wannan waƙoƙi akwai album, akwai EP ko wani abu makamancin Kawai ake
Kawai mu lokacin waƙa muke. Mu dai burin mu kawai mu yi waƙa mu saka kawai Eh, shine burin mu.
Kawai aji. Ko za ta kawo kuɗi ko ba ta kawo kuɗi kawai aji
Ai ba ma lissafin wai ta kawo kuɗi ake ba, kawai waƙa muke.
Kwarai da gaske.
Kawai mu burin mu yi waƙa, mu je mu tura wancan. Wani lokacin ma masu downloading da kanmu muke kai musu waƙar, mu ce gashi mun yi waƙa, dan Allah in mutane sun zo ku tura musu.
Eh, an tura Musu, ƙwarai da gaske.
So amma yanzu kaga mutane za su ce da Allah in kai waƙa tura mu, ko wasu su je irin kamar wani platform namu haka su ɗau waƙa.
Tura mana, eh. Za mu iya cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu kenan.
Gaskiya, alhamdulillah.
Wahalhalun da aka yi a baya an fara cin musu misali.
Gaskiya Alhamdulillah, dan ni na mai da kuɗi na.
A'a ba, ka ce yanzu cikin riba kake.
Yanzu riba kawai nake ci.
Masha Allah, haka yake so. To amma daga misali daga waƙoƙin da kai kusan guda 70, ka yi bidiyo a ciki misali sun kai guda nawa?
Ban taɓa bidiyo ba gaskiya.
Ta bidiyo ba.
Ban taɓa bidiyon waƙa ba. Kawai sai dai in siyarwa da mutane ko in ba wani kyauta ya yi bidiyon waƙa, amma ban taɓa sai da ban taɓa bidiyon waƙa ba.
bidiyo. Baka da buri ne na ci gaba a waƙan, na zama na kaiwa wani mataki babba?
Ina da buri.
To amma a yanda hasashe ya zo da cewa a duk mawaƙi wanda yake yawan ba da waƙoƙin shi ana yin bidiyo, to kamar yana ɗauko wuƙa ne yana daɓa ma kanshi.
Ba haka ba ne.
Shi wancan mawaƙin shi aka sani a ido, kuma mawaƙi ba zai cika mawaƙi ba, ba iya muryanka ba ne, ana so a ganka fuskanka a san waye kai. To idan ya zama na cewa kuma kana ba da waƙoƙin wasu na yi, kai kuma ba a san ka ba, kana baka ganin wannan abin zai kawo koma baya a kariyanka na waƙa?
Ni a ɓangare na kamar ba koma baya. Saboda wani lokacin kuɗin waƙa ne da kai, ba kuɗin bidiyo ne da kai ba. So idan kai waƙan, in ka siyarwa da wani ko ka ba wani kyauta, zai iya zuwa ya yi promoting ɗinka. Ita ɗaukaka ba wai lallai sai an ga fuskanka ba, ko iya muryanka ma aka ji za a ga wani abu ne. So a lokacin da kake ta promoting, kake ta ba da waƙoƙin ana bidiyo, wata rana Allah zai ka hanyar da za ka samu kuɗi sosai ka fito ka yi bidiyo naka na kanka. Amma a lokacin da kake fitowa kake fara yi, kamar ba buƙatar ƙaramin mawaƙi kamar ni in ce lallai sai na yi bidiyo, gaskiya zan takura kaina.
Idan na fahimce ka, akwai ƙalubale da kake fuskanta a wannan harka na waƙa, wanda za mu iya cewa a rashin isasshen kuɗi ko kuma rashin tallafi na gurin yin bidiyo.
Gaskiya ne.
Wanda bidiyo yana daga abu wanda yake da muhimmanci a waƙa, amma kuma yana da cin kuɗi, ko ba gaskiya ba?
Sosai ma kuwa. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma me burinka, me kai wani tsare-tsare kake da shi na gurin cewa kai ma yanzu ka fara bidiyo naka?
Gaskiya ina da tsare-tsare. Tsare-tsaren ko shine tunda har idan na yi waƙar, ni kullum in na yi waƙa gani nake kamar koya nake yi. So amma alhamdulillah mutane za ka ji suna cewa ka iya waƙa, me yasa ba za ka yi bidiyo ba? So amma ni a tunanina shine daga lokacin da mutane suke cewa abinka yayi daɗi, so ka fara taka wani mataki kenan, tunda da zuwa kake ka kai, yanzu kuma zuwa ake a karɓa.
Ƙwarai.
So na yi imani da Allah wata rana zan samu damar da zan samu kuɗin da zan yi bidiyon waƙa.
Ƙwarai da gaske.
Tunda yanzu idan na yi waƙa ina iya ɗaukan waƙa in sai da ita 50,000, 100,000.
So wata rana da kaina zan ce, to tunda na samu waƙa ta kamun kuɗi, to me zai hana na yi bidiyo?
Amma wayannan kuɗaɗen da kake samu, 50,000, 100,000, ba za su yi sa a haɗa a yi wani bidiyon ba? Ko dai har yanzu dai akwai dai wani lokaci da ka ɗiban ma kanka da kake so sai an kai wannan lokacin sannan ka fara?
Ka san shi bidiyo, in dai bidiyo za ka yi, sai ka kashe kuɗi.
Kwarai da gaske.
In ka je ka sa 100,000 a bidiyo, kawai dai za ka je ka yi ne.
Kwarai.
Mu kuma muna so mu yi abin da zai zama standard, yanda aka ce waƙar ta yi kyau, ta yi daɗi, so bidiyon ma yayi kyau.
Bidiyon ma yayi kyau. Kwarai da gaske.
So ba wani abu da mutum zai yi gaggawa. Da fa baka fara ba, ka zo ka fara.
Haka kai wannan lokacin.
So wata rana za ka cimma wannan burin.
Kwarai da gaske.
Insha Allah.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Mu taɓo wancan ɓangare naka na acting da kuma directing misali. Bayan ka yi waƙoƙi kamar guda nawa ne, ko kuma mu ce a wace shekara ka fara acting?
Na fara acting a 2000, a 2024 na fara acting.
2020?
24, lokacin da na shigo waƙa, lokacin na fara 2024.
Ko 2004? 2014.
Okay, 214.
Yawwa.
Sorry, 214, a lokacin da na fara waƙa, lokacin da fara acting.
Ka ce kai da zafin ka ka shigo kawai.
A'a, kawai lokacin ai dagewa ce take sa mutum ya abu.
Ana so a gwada ta kowane fanni.
Eh, dagewa za ta sa mutum ya samu abin da yake so. Ko wani in ya ga wannan yana da naci, so bari in dan taimaka masa in yi abu kaza da shi. To tun wannan lokacin.
Wani fim ka fara misali? Ka san zaka iya tuna sunan shi?
Comedy na fara yi gaskiya.
Okay, comedy.
Eh.
Okay.
Akwai wani comedy da na fara yi, Waye na Allah. Shi comedy ne wanda muna sallah, irin ni limami ne, sai wani kawai ya zo da wuka, sai ya zare ta, sai ya yo kaina, sai ke cewa, "Waye na Allah?" Sai na ce, "Wallahi ba ni ba ne, Malam Ladan shine na Allah, ni ba na Allah bane."
Shi dai mai na tsoron mutuwa kenan.
So wannan shine comedy da na fara yi, wanda ina zaune a gida zaka ga an kira ni daga Kamaru, Niger, kaza, sai kawai in ji an ce, "Waye na Allah?"
Kwarai da gaske.
So daɗi nake ji in na tuna cewar
So bayan nan bayan nan sai wanne kuma kai?
Eh, bayan nan sai kuma muka fara shigowa harkar fim. Mun yi fina-finai da dama gaskiya. Akwai wani fim na wani kamfani, Karmatuko Studio, wani Tabbataccen Al'amari.
Fim ne ko series?
Fim ne normal, ba series ba. So na taka rawar gani a Tabbataccen Al'amari, na yi akalla kusan scene uku. So tun daga nan dai haka, in ka ji ana fim, za a yi fim a can wajen, sai ka je wajen, sai a tsaya, sai ka zo mutane su ta aiken ka. Burinka yaya za a yi a saka.
Kai dai a saka ko da scene ɗaya ne.
So wannan ya aike ka yau, aka aike ka gobe, sai ga an ce ku sa shi a gadi, sai a saka, a samu role haka na gadi, sai a saka.
Na gadi sai a saka, ƙwarai.
Kai dai burinka ko a me za a saka, a saka, burinka dai.
Kai dai a nuna ka kawai, a ce an ganka a TV.
Yawwa, saboda a lokacin muna fama da challenges a unguwa haka.
Eh, ƙwarai.
In ka je unguwa, wani ma ihu zaka je na ma yana cewa ana dan irin ana cewa dan fim, irin wannan abin yana bakanta dan wallahi kuka ina yi.
Irin tsokanan nan, ɗan kira. Kwarai da
In na zo na kwanta, sai in ga to wai me isa ba zan haƙura da harkar ba ma?
Eh, ƙwarai da gaske. A gurguje, wani shawara za ka ba mutane masu kallon mu wanda suke sha'awar fara harkan waƙa ko fim?
Sai na Gaskiya duk wanda zai fara harkar fim ko waƙa, na farko sai ya yi haƙuri, sai ya dadarce, sannan kuma ya nemi yardar iyaye, sannan ya yi addu'a.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Sannan ya yi addu'a.
Musamman abu biyun nan, iyaye da addu'a. In iyayenka suka yadda, to za ka ci nasara.
Kwarai da gaske.
In ba su yadda ba, ba za ka samu nasara ba.
Kwarai da gaske. Malam Hassan Dan Asali, bari yi amfani da waƙan ka ta bankwana, ni ma maka bankwana a daidai wannan lokaci. Mun gode da kasancewa tare da mu.
To shi kenan. To, na gode sosai.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan rana ta Laraba. Kamar yadda kuka gani, mun kasance da mawaƙinmu wanda ya nishaɗantar da mu da sauran shirye-shirye. A daidai wannan gaba nake ce muku sai mun haɗu a wani zango. Ma'assalam.